Shirin Gidan Badamasi zango na biyar ya zo da sabon salo. 'Yan Kannywood na shirin raƙashewa a bikin Afakallah da Dawayya. Shin Rarara Ganduje yake yi wa gugar zana? Kuma su wane ne mawaƙin yake nufi da 'yan wankiya?
Wata sabuwa.
Shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Ismaila na Abba Afakallah, ya ce a bikinsa da jaruma Rukayya Dawayya ba za a raƙashe ba kamar yadda aka saba a bukukuwan 'yan Kannywood. Afakallah ya faɗi haka ne a hirarsa da wata sabuwa ta wayar tarho, inda yake tabbatar mana da labarin raɗe-raɗin da ake yi na wuf ɗin da masoyan biyu 'yan Kannywood ɗin ke shirin yi wa juna. Ya faɗi haka ne la'akari da shirin 'yan Kannywood na yin casu, salon abu namu maganin a kwaɓe mu a lokacin biki, ko kuma in ce wani ma ya yi rawa ballantana ɗan makaɗa.
Na za ku gani kwanan nan a insha Allah dab da shi ake. Saboda ba ma da an yi Allah da ai za a ji. Nan da 'yan kwanaki ne kaɗan insha Allah.
Alhamdulillah. To shi kenan, to Allah ya nuna mana.
Amin ya Allah, amin ya Allah.
Da gaske ne za a yi dina ɗin ko kuwa ba za a yi ba an ce?
Ba a karwa kallahu ku ne za ku kama Bristol, za ku kama sai a yi dina a cire ko. Eh? Iyayen amarya, iyayen ango, ai ku za ku kama Bristol, za ku kama. Kaga za a yi babban biki, mu kirawo Atiku, mu kirawo Tinubu. Ba dai su ne rigimar eh?
Eh, su ke nan fa, gaskiya ne. To alhamdulillah, Allah ya
Wani dina, duk wani dina ai duk rigima ce wannan abin din na kuruciya ne, kowa ya yi ba yaro ba cikin gaba ɗayan. Ai bai fa a kira dai walima ba, a kira mutane zai na abinci a addu'o'i, wannan ba zai wuce haka ba.
To alhamdulillah, to alhamdulillah.
Wannan abin na yan fim ka sani zuwa za a wani raye-raye da bai dace ba, ana kuma ƙara janyo mutane magana.
Alhamdulillah.
Wasu ma sun fitar da anko, wasu sun yi wane ne kashin kamar auren budurwa da saurayi. Na mutum da 'ya'yansa da komai, wa zai tsaya da wannan rigimin? Ai an wuce. Za dai a yi dai walima da za mu kira mutane reasonable ire-iren ku wanda za su zo su ba da 'yan shawarwari kuma a ci abinci kowa ya tafi.
Wata sabuwa.
Masu kallon shirin barkwancin nan mai dogon zango na Gidan Badamasi a tashar Arewa 24 sun bayyana farin cikin su da fitowar kashi na biyar da aka fara nunawa a ranar 6 ga watan Oktoban da muke ciki. Idan za a iya tunawa, da yawa daga masu kallo sun ɗauka shirin barkwancin ba zai ci gaba ba bayan ƙarewar kashi na huɗu. Makonni kaɗan bayan ƙarewar kashi na huɗu, 'yan kallo da dama sun fara tambayar ko za a ci gaba da shirin sakamakon jita-jitar da ke yawo cewa masu shirya fim ɗin sun bayyana cewa bisa wasu dalilai shirin ba zai ci gaba ba. Sai dai kuma ba a ji ta bakin ɓangaren mashirya fim ɗin ba. Amma ba jima ba masu kallo suka cika da ɗoki bayan daraktan shirin Falalu Ɗorayi ya sanar da cewa sun ci gaba da ɗaukar kashi na biyar na fim ɗin Gidan Badamasi. Labarin barkwancin ya ginu ne akan tataɓurza da cakwakiyar da ake tafkawa a gidan wani attajiri mai suna Alhaji Badamasi. A cikin shirin, Alhaji Badamasi, wato Magaji Ibrahim Mijin Yawa, ya fito a matsayin matsolan attajiri mai matuƙar son kuɗi da mata, ya kuma tara 'ya'ya daga uwaye daban-daban. An yi ta ƙayata shirin tun daga kashi na ɗaya ta yadda masu kallo ba za su so su ga an canza yadda ake tafiyar da shi a kashi na biyar ba, musamman wajen nishaɗantarwa da ilmantarwa da kuma faɗakarwa. Tun kafin sakin kashi na biyar ɗin, Tijjani Asase, wanda ya fito a matsayin sarkin Alhaji Badamasi a cikin shirin, ya ce masu kallo za su dara sosai kuma za su ji daɗin kashin da zarar an sake shi. Bayan an fara haska kashi na biyar, wani mai bibiyar shirin mai suna Abba Fele ya ce an yi matuƙar ƙoƙari wajen riƙe fim ɗin ba tare da kaucewa daga tushen labarin ba a gaba ɗaya shirin. Amma gaskiya ba mu ji daɗi ba a lokacin da aka ce mana ba za a ci gaba da shirin ba. Mun yi matuƙar damuwa saboda shi ne fim ɗin da za ka kalla kai da iyalinka hankali kwance, babu wata fargaba a cikin gidajen al'ummar Hausawa, in ji shi. Shi ma wani masoyin shirin mai suna Hassan Safiyan ya ce ya amfana sosai. Baya ga nasarar da aka samu a kashi na farko da waɗanda suka biyo baya, mun kasa mun tsare muna jira mu ga yadda za a yi a kashi na biyar, kuma muna fata za mu ga abubuwan da muke tsammani ba akasin haka ba. Fim ɗin, wanda Falalu Ɗorayi ya shirya ya kuma taka rawa a ciki, na daga cikin shirye-shiryen da ke jan zare a tashar Arewa 24. Falalu Ɗorayi ya fito ne a matsayin mataimaki na musamman ga Alhaji Badamasi.
A ɗaya daga cikin tallan kashi na biyar ɗin, masu shirya fim ɗin sun nuna zai kasance mafi kyawu daga sauran shirin idan aka haɗa su baki ɗaya. Falalu Ɗorayi ya bayyana cewa sun ba 'yan wasa daban-daban sabbin rawar da za su taka a ciki, saɓanin wanda aka fi saninsu da shi, domin ƙarin armashin fim ɗin da kuma ƙayatar da masu kallo. Bisa ga irin ƙorafe-ƙorafe da fatan alkhairi da muke samu, 'yan wasa da sauran ma'aikatan shirin sun zage damtse sosai wajen ganin sun yi amfani da gyare-gyare da shawarwarin da masu kallon shirin ke aikowa, inda hakan ya fito ƙarara a cikin kashi na biyar kamar yadda za a gani. Ƙofar mu a buɗe take don karɓar shawarwari, kuma mun yi amfani da hakan a kashi na biyar, wanda muke sa ran shirin zai fi sauran inganci saboda hakan.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, a farkon makon nan ne gidauniyar Kannywood ta gudanar da wani taron horaswa ga 'yan masana'antar na kwanaki 5 a jihar Kano, wanda ya samu halartar masu ruwa da tsaki na masana'antar a ciki da wajen jihar. Manya-manyan jami'an gwamnatin jihar da 'yan siyasa sun rufa wa gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje baya zuwa wajen buɗe taron, wanda aka gabatar da jawabai kama daga kan shugabannin gidauniyar da Shu'aibu Yawale da babban baƙo mai jawabi Farfesa Abdalla Uba Adamu da 'yan cikin masana'antar da ke riƙe da muƙamin siyasa. Baya ga jawaban da nasihohi da faɗakarwar ne aka ɗunguma zuwa gidan gwamnatin Kano da daddare, inda gwamnan ya shirya ƙasaitacciyar liyafar cin abincin dare ga mahalarta taron da kuma 'ya'yan masana'antar, inda aka ci aka gyatse. Sannan 'yan masana'antar suka nemi sa'ar hukumar Hisba na kau da kai, suka kuma ajiye ta ido, mazansu da matansu suka karkaɗa suka kuma girgiza duk a gaban Kadimul Islama. Kowa dai ya ci ladan kuturu, in ji masu iya magana, to dole ya masa aski. Domin kammala wannan hidima ga 'yan fim ɗin da wayewar gari, gwamnan na Kano ya tattara su a wani katafaren gini kan titin Zaria Road a Kano, ya kuma danƙa musu sabon ofishin yaƙin neman zaɓe na ɗan takarar jam'iyyarsa da ke kan mulki a matakin gwamna da kuma shugaban ƙasa.
Wata sabuwa.
A nan kuma da alama fitaccen mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya sa zare da gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje. Rarara dai ya kasance na kusa da gwamna Ganduje, inda ya masa waƙoƙin tallata takararsa a zaɓen 2019 wanda ya doke Abba Gida Gida. Sai dai a zaɓen baɗi, Rarara ya ɗauki tallata takarar Sha'aban Ibrahim Sharaɗa da ke neman kujerar gwamnan Kano a jam'iyyar ADP. A baya-bayan nan ya saki wata waƙa mai suna Lema ta sha ƙwaya, inda a cikinta aka ji yana gugar zana yana kiran wani da kaka. A waƙar an jiyo mawaƙin yana kiran wasu da suna 'yan wankiya a gugar zanarsa ga mawaƙa da suka ɗauki tallar ɗan takarar APC Nasiru Yusuf Gawuna. Idan ba manta ba, wata sabuwa ta rawaito cewa ƙungiyar YBN ta ɗauki tallar Gawuna matsayin ɗan takarar gwamnan Kano. Aminiya ta saurari waƙar, inda ta jiyo Rarara na cewa, ka tattara 'yan kamasho ka alkinta su, to ka sani 'yan wankiya ne su. Idan waƙar za a yi da giwa wane su, dillali na ga mai kaya bai zo ba. Aminiya ta rawaito yadda 'yan ƙungiyar 'yan Kannywood ta YBN ke tallata takarar neman shugaban ƙasa na gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello har zuwa lokacin da Tinubu ya kayar da shi a zaɓen fidda gwani. Yanzu haka mawaƙa da 'yan fim ƙarƙashin ƙungiyar sun ɗauki waƙarsu ta farko ta tallata Gawuna da sauran 'yan takarar APC. Sai dai shi Rarara da mutanensa sun ce za su tallata Tinubu a sama, amma ba za su yi Gawuna ba. Sai dai fitar waƙa ke da wuya aka yi wa Rarara rubdugu ana cece kuce. Wasu na cewa bai kyauta ba, wasu kuma na cewa ya taɓa kowa. Wata daga cikin marubutan Sanata Ibrahim Shekarau a Facebook, Maraƙi Siyasa na Rana, ta ce, a lokacin da Dauda ya amfana da gwamnatin Malam Shekarau, ya ci ya sha ya amfana ya yi yadda yake so. Sunansa ya fito daga ƙarshe wa Malam cin mutunci da waƙoƙi na rashin albarka, tare da saka masa mugayen sunaye irin su wakilin arna. Dauda ya fita daga ANPP ya koma Kwankwasiyya. Aka ci gaba da waƙoƙin rashin albarka a lokacin 'yan Kwankwasiyya suna jin daɗi. Da zama ya ƙi daɗi tsakanin Sanata Rabi'u Kwankwaso da Gwamna Ganduje, sai aka samu rabuwar kai. Ƙiri-ƙiri Dauda ya hau kan Kwankwaso da waƙoƙi kala-kala har da sa masa suna Tsula. Nan ma 'yan Gandujiya suka riƙa jin daɗi ana cin mutuncin Kwankwaso. Kwatsam yau abin ya sauya salo, Dauda ya dira kan Ganduje. Sai dai abin da ya ban mamaki shine yadda 'yan Gandujiya suke ta zage-zage. A ƙasar rubutunta ne fitaccen mawaƙi Mudassir Kasim, wanda yake ɓangaren ƙungiyar YBN, ya mayar da martani da cewa ai bakin da ya faɗi alheri wata rana shi zai faɗi sharri.
Kunnen da ya ji alheri wata rana shi zai ji sharri, hannun da ya ƙirga asara wata ran shi zai ƙirga riba. Mu je zuwa dai. Shi ma wani marubucin PDP a Kano mai suna Ayman Ado ya ce idan ka san cewa ka ji daɗi lokacin da mawaƙancin yake siffanta Malam Shekarau da kare wato Duna, kuma ka goyi bayansa a lokacin da yake siffanta Kwankwaso da biri wato Tsula, to baka da bakin magana yanzu, don ya kira gwamna da hankaka. Idan kuwa ka soke shi a yanzu, to ba makawa kai munafiki ne.
Soyayya ruwan zuma ce, idan ka so me son ka riba ce, dan ba asara babu kunci. Na san so zai sa har a zauce, sanda na sashi a zuciya, ya bi jini na da jijiya, in ka shige shi ka dauniya, haƙuri zai fi ma khairi. Khairi, انت حياتي يا حبيب روحي، انت حياتي يا حبيب روحي، يا من أحببتني حبا صادقا، أعدك بأنني سأبقى أحبك حبا صادقا،